Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Jirgin ƙasa mai silke ɗauke da shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya shiga Rasha a hanyar ganawa da shugaba Putin. Koriya ta Kudu da Japan sun ba da rahoton cewa jirgin Mr. Kim ya isa garin Khasan da ke gabashin ƙasar kuma tuni ya doshi Vladivostok. Wannan shine karo na farko da Mr. Kim ke fita zuwa wata ƙasa ta ƙetare a cikin shekara 4. Amurka ta nuna matuƙar damuwarta kan yiwuwar Koriya ta sayarwa Rasha makaman yaƙar Ukraine. Sannan ana zargin Mr. Kim zai nemi taimakon Rasha a fannin abinci da kuɗaɗe da fasahar ƙirƙirar makamai. Ambaliyar ruwa ta haddasa mutuwar mutane aƙalla 2,000, sannan da dama sun ɓata bayan wata mahaukaciyar guguwa da ke tafe da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ta ɗaiɗaita yankin gabashin ƙasar Libya.
The worst affected place was the port of Derna, where two dams.
Wakilar BBC ta ce tashar jirgin ruwan Dana na daga cikin yankunan da ambaliyar ta fi wa illa, inda rahotanni ke cewa madatsun ruwa biyu da gadoji biyu sun ɓalle. Galibin birnin ya koma ƙarƙashin ruwa. An ƙaddamar da dokar ta ɓaci a yankin tare da ayyana zama makoki na kwanaki 3. A yanzu haka rahotanni na kuma cewa guguwar ta doshi yammacin Masar. An yi ta suka a Morocco kan yadda mahukuntan ƙasar ke tunkarar ibtila'in girgizar ƙasar da ta afka musu a ranar Juma'a, wanda bayanai a yanzu ke nuna cewa ta hallaka mutum 2,800. Manyan abubuwan ɗaga nauyi sun soma isa yankunan ƙauyen ƙasar da ke tsaunin Atlas inda girgizar ƙasar ta fi muni.
People who try and pull people from the rubble, but also
Wakilin BBC ke ne ke cewa amma a yankuna da dama na ƙauyuka 'yan gari ne ke ta haƙo ɓaraguzan gine-gine domin aikin ceto. Mati Monjib na ƙungiyar kare haƙƙi ta Human Rights da ke Rabat ya shaida BBC cewa ya gagara fahimtar abin da ya sa gwamnatin ƙasar bata faɗaɗa neman taimako daga ƙetare ba. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. A yau Talata kotun koli a Isra'ila za ta yi wani zama irinsa na farko a tarihi kan sauye-sauyen da gwamnatin ƙasar ke son kawowa a fannin shari'ar ƙasar da aka shafe tsawon watanni ana zanga-zanga. Wannan ne karo na farko tun samar da ƙasar Isra'ila da alƙalai 15 na kotun koli za su zauna a lokaci guda domin sauraron ƙorafe-ƙorafen da aka shigar kan manufar gwamnati da ake ganin bai dace ba. Dubban mutane sun fantsama a birnin Kudus a ranar Litinin suna zanga-zanga, tare da ambato cewa wannan garan bawul ƙoƙari ne na tauye 'yancin Isra'ilawa.
I want to live in a democrat country.
Wata 'yar ƙasar kenan ke cewa burina shine rayuwa ta 'yancin dimokuraɗiyya, irin wannan fata gare ni kan 'ya'yana da kuma jikoki. Kotu ta wanke 'yar jaridar nan ta Philippines da kamfaninta Maria Ressa daga zargin kaucewa biyan haraji da gwamnatin tsohon shugaba Rodrigo Duterte ta gabatar a kanta. Matar da ta lashe lambar yabo ta Nobel da ƙungiyar ta Rappler sun yi nasara a shari'ar da ke tuhumar su kan laifuka biyar masu alaƙa da kaucewa biyan haraji. Sai dai duk da haka an ɗaukaka ƙara a kanta kan zargin ɓata suna wanda ke iya kaiwa a yanke mata hukuncin ɗaurin shekara 6 idan an tabbatar da laifin. To sai dai ta musanta dukkanin waɗannan zarge-zarge. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, za mu soma rahotannin ne daga Libya, inda kamar yadda kuka ji ko watakil a cikin shirin akalla mutum 2,000 ne suka rasa rayukansu da dama kuma suka ɓace bayan wata mahaukaciyar guguwa mai tafi da mamakon ruwan sama ta haddasa ambaliya a yankin gabashin Libya. Ruwan ya janyo mummunar ambaliya tare da zabtarewar ƙasa da kuma lalata gidaje da tituna da dama a yankin. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Zuwa yanzu dai rahotanni na nuna cewa wajen da wannan ambaliya ta fi wa ɓanna shine birnin Dana mai tashar jirgin ruwa, inda madatsun ruwa biyu da kuma gadoji huɗu suka rushe, kuma galibin birnin na cikin ruwa tsundum. An ayyana yankin a matsayin wanda mummunan bala'i ya afka tare da ayyana kwana 3 na makoki. Bayanai sun nuna cewa abu ne mai wuya a iya bayyana yawan mutanen da suka halaka saboda babu hanyoyin sadarwa ga kuma rashin tartibiyar gwamnati sakamakon yaƙin da aka yi wajen shekara 10 ana gwabza tsakanin manyan abokan gaba biyu wanda ya tagayyara al'amura. Sojojin ƙasar ta Libya bakwai ne aka bayar da rahoton sun ɓace a lokacin da suka je aikin agaji. Jami'ai a gabashin ƙasar da ke ƙarƙashin ikon gwamnatin da ƙasashen duniya ba su amince da ita ba sun ayyana dokar hana fita yayin da suka bayar da umarnin rufe makarantu da shaguna.
Su ma biranen Misrata da Benghazi da Sousse da kuma Al-Marj da ke gabashin ƙasar dukkaninsu lamarin ya shafe su. Tun a ranar Lahadi ne dai mahaukaciyar guguwar mai tafe da ruwa da aka yi wa lakabi da Daniel ta sauka a ƙasar ta Libya. Masana kimiyya dai daman sun yi gargaɗin cewa sauyin yanayi na duniya na nufin za a samu ƙaruwar tururi a lokacin bazara, wanda hakan zai haddasa mamakon ruwan sama da iska. Yanzu dai wannan mahaukaciyar guguwa mai tafe da mamakon ruwan sama ta isa yammacin Masar. Ma'aikatar harkokin wajen Turkiyya ta ce za ta tura jiragen sama uku da za su kai ma'aikatan agaji da kuma kayan taimako zuwa ƙasar ta Libya. Tun a shekara ta 2014 ne da ƙasar ta Libya ke ƙarƙashin mulkin abokan gabar biyu bayan kashe daɗaɗɗen shugaban ƙasar Muammar Gaddafi a shekara ta 2011.
An gaida Muhammad Annur Muhammad. To idan muka je Najeriya, batun na siyasa ne, inda wata sabuwar gardama ta kaure tsakanin jam'iyyar APC mai mulki da kuma babbar jam'iyyar hamayyar ƙasar wato PDP bayan bayyanar wani kundi da ke kunshe da cikakken bayani akan hukuncin da kotun sauraron korafin zaɓen shugaban ƙasa ta yanke, wanda ke ɗauke da hatimin jam'iyyar APC. Jam'iyyar PDP dai na zargin cewa APC ce ta tankwara hukuncin, kuma wannan ne yasa aka tsara yadda hukuncin zai kasance har ma ya fito da hatimin. Amma APC ta musanta, tana cewa ita ce ta buga hatiminta a jikin hukuncin bayan kotun ta baiwa kowace jam'iyya gangariyarsa ba tare da hatimin ba. Da haka PDP zargin take yi irin na ganganci. Ga rahoton da Ibrahim Isa ya haɗa mana.
Jama'iyyar PDP ta ce ta tsaya tsam ta yi nazarin kundin da ya ƙunshi cikakken bayanin hukuncin kotun sauraron korafin zaɓen shugaban ƙasar. Kuma a ƙarshe ta ƙare da dasa ayoyin tambaya akan abubuwan da ta gani tattare da kundin, wanda ya sa take zargin cewa jama'iyyar APC ta yi uwa da makarbiya wajen tsara hukuncin yadda take so. Kuma kamar yadda mataimakin kakakin jama'iyyar PDP na ƙasa Ibrahim Abdullahi ke cewa, wani hatimin APC da ke jikin kundin hukuncin ya tabbatar da zargin da PDP ke yi cewa dama can hukuncin da kotun ta yanke na je kana yi ka ne kawai.
Muna zargin cewa alƙalansu sun riga sun san makoman zaɓen, domin tambarin fitarwan ya nuna da cewa suna da masaniya akan abin da alƙalan suka fitar. Wannan kuma za a same shi ne daga kwamfutan wanda yana da masaniya. Shi muke ƙalubalantar cewa ita ina ne suka samu wannan hujja, me ya tabbatar musu da wannan matsaya na cewa su ne suka yi nasara ko suka samu galaba kafin ainihin shari'an da kanta a fito da ita. Kwana ɗaya kafin hukuncin karan kanshi, idan ka duba kwanan watan da ke a jiki, wanda ya saba mu tunanin mu karan kanmu, shine muke neman su fito su walwale muna su.
Menene matsayin ku kenan?
Shi kundin dama mu ba mu yarda da shi ba, gaba ɗayan shi muna zargin shi, kuma muna so su fito su yi muna bayani dalla-dalla su gamsar da Najeriya ta ya aka yi ya fito.
Sai dai jama'iyyar APC a nata martanin ta ce PDP rikici kawai take yi irin na ganganci. Malam Bala Ibrahim shine daraktan yada labaran jama'iyyar APC.
Shakiyanci ne da gangan domin kawai a gwara kawunan mutane, a ruɗa su su kasa fahimtar gaskiyar magana. Amma ita jam'iyyar PDP ta san cewa ba haka abin yake ba. Ita kotu wacce ta yanke hukunci, duk lauyoyin da suka gabatar da ƙara a gabanta, ta aike musu da hukuncin da ta yanke, tabbataccen hoton takardar da aka rubuta abin a kai. To APC da ta samu wannan sakamako, Presidential Campaign Council na shugaba Bola Ahmed Tinubu da suka tashi buga wannan takarda da ta zo daga kotu, sai suka buga a kan takardar da ke da hatimin jam'iyya. Amma ita PDP idan za ta faɗi gaskiya, ai sai ta faɗa cewa ga yadda aka turo mata daga kotu, babu wannan hatimi na jam'iyya.
To me yasa ita APC ta buga a takardarta daban bayan asali babu wannan?
To ai wannan ra'ayi ne. Su kotu za su je su ce a wannan takardar mu mun ga da tambarin APC, don haka muna tuhuma, ba mu yarda da shi ba. Sai kuma kotu ta yi hukunci a kai. Idan su ne suka yi ƙarya suka ce kotun ce ta turo musu da wannan, to za a yi ya ƙure.
A ƙarshen makon da ya wuce ne kotun sauraron korafin zaɓen shugaban ƙasar ta yanke hukunci akan karar da jam'iyyar PDP da Labour da kuma APM da 'yan takararsu suka kai gabanta, inda suka kalubalanci nasarar da Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC ya samu a zaɓen da aka yi a watan Fabrairun da ya wuce. Amma a hukuncin da alƙalan kotun suka yanke ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Haruna Tsammani sun tabbatar da nasarar Bola Tinubu. Kana a ƙarshen makon ne kotu ta danka wa jam'iyyu da 'yan takarar kundin bayanin hukuncin.
Da jam'iyyar PDP da Labour dai duka sun ce ba za ta sabu ba, za su ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli. Amma APC ta ce ya kamata su daddara su haɗa kai a raya ƙasa. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.
To anan kuma Majalisar Wakilan Najeriya ce ta aikewa ko in ce ta aikawa hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa NEMA wasiƙar tuhuma kan kuɗaɗen da hukumar ta kashe daga shekaru 10 zuwa yanzu. A cewar kwamitin majalisar mai kula da agajin gaggawa da kare aukuwar bala'o'i, akwai gagarumar ayar tambaya kan yadda hukumar ke sarrafa kuɗaɗen da ake bata, don haka ne suka ƙudiri aniyar gudanar da bincike. Honorable Bashir Gora shine mataimakin shugaban kwamitin, ga kuma ƙarin bayani da ya yi wa Imam Sale.
Wannan ya ta'allaka da wani bincike na bayan fage da muka soma kafin mu gayyato ita hukumar karan kanta da shugabanninta domin su gurfana a gaban majalisa domin ba da gundarin bayani akan takamaiman ayyukan da suka yi na tsawon shekaru 10 da suka wuce, a adadin zunzurutun kuɗin da muka gani sama ga tiriliyan 1 da wani abu wanda aka kashe a wannan ma'aikatar domin samar da agajin gaugawa ga 'yan Najeriya. To idan ka bibiya duka Najeriya da jihohin Arewa da kuma jihohin Kudu wanda suke fama da harkan ambaliyan ruwa da kuma iftila'in 'yan ta'adda da kuma abubuwan da suka shafi agaji na gaugawa, duka in ka bibiya mun tattambayi wasu shugabannin irin wannan.